Littafin Birnin Sadaukai na bakwai wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake ce masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Birnin Sadaukai, littafi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. Kai idan fa ba ku manta ba, har littafi na shida mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na shida ya ƙare ne a inda wannan gabjejen aljanin yake cewa su Gimbiya Lusaira, sa'ar ku ɗaya mai gidana Bazzaga yana kwance yana bacci, kuma babu wanda ya isa ya tashe shi daga barcin. Amma duk da haka ina mai tabbatar muku da cewa ɗayanku bai isa ya fice daga cikin gidan nan a raye ba. Kuma duk sai mun kama ku mun kai ku cikin kurkukun gidan nan mun kulle. Idan mai girma Bazzaga ya farka daga barci ya yanke muku hukuncin da ya kamata da ku. To masu sauraro, a nan littafi na shida ya ƙare. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na bakwai ba tare da ɓata lokaci ba. Birnin Sadaukai littafi na bakwai, marubucin ya ci gaba da cewa lokacin da wannan gabjejen aljani ya tare su Gimbiya Lusira ya zo ƙarshen furcinsa, sai Gimbiya Diana ta yi wuf ta dube shi tare da nuna shi da ɗan yatsanta tana mai cewa, ƙarya kake yi ya kai Sautul Makasu, kai sani cewa da ku da mijina Bazzaga duk kuna kan tafarkin ƙarya ne. Waɗannan mutane suna kan tafarkin gaskiya ne, ita kuma gaskiya a kullum ita take kora ƙarya. Ni na yi imani cewa ba za ku sami nasara ba a kansu, ko da kuwa a yanzu kun samu, to nan gaba shine matsalar. Sa'ad da sarkin ƙofa aljani Sautul Makasu ya ji wannan jawabi na Gimbiya Diana matar shugabansu, sai ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya ce, ai ga fili nan ga mai doki, sai na ga ta inda za ku iya wucewa. In gama faɗin hakan ke da wuya, sai ya shammaci Gimbiya Lusira ya kawo mata cafka da yatsunsa biyu. Cikin baƙin zafin nama na bazato, sai ya ga Sulera ta sunkuya ya cafki iska. Kafin ya sake kawo mata wata cafkar, tuni ta daka tsalle sama tamkar daga cikin baka aka rubuta, kawai sai ganin ta aka yi daidai fuskarsa. Aljani Sautul Makasu ya sake kawo mata mangari da hannayensa biyu, amma sai ta zulle tamkar ta kasance 'yar ƙwaro mai fiffike, ta shara masa wani mugun mari akan kunnensa na hagu. Saboda ƙarfin marin sai da jini ya tartsuwa a cikin ɗaya kunnen nasa na dama. Yana daga tsaye ya sulale ƙasa tim, kai ka ce giwaye ne bakwai suka kife. Ya baje a ƙasa matacce ko shurawa bai ba. Take mamaki ya murtuƙe su Diyana suka ƙura wa Gimbiya Lusira idanu kawai. Ita kuwa Gimbiya Lusira sai ta duro ƙasa bisa ƙafafunta ta dubi su Gimbiya Diyana. Ta ga irin duban da suke mata na mamaki. Sai ta yi murmushi ta ce, kada ku yi mamaki domin wannan ba komai ba ne face yarda da amincewar Ubangiji. Ina mai tabbatar muku da cewa ni ban kasance jaruma ba, kuma wallahi ban taɓa yin jaruntaka ba irin wannan a rayuwata ba. Kawai dai yarda ce ta Allah ya nufe ni da aikata wannan abu. Ko da ji wannan batu sai nan take zuciyar Diyana da ta Yarima Darusi ta yi sanyi suka fara jin sun ƙara yin imani da Ubangijin Musulunci. Nan take Gimbiya Lusira ta bi kan gawar aljani Sautul Makanu ta dafa katangar gidan sarautar, take katangar ta tsage gida biyu, ta buɗe musu hanya suka fice. Suna fita katangar ta koma ta haɗe tamkar ba ta taɓa tsagewa ba. Ka ji wata yarda ta Allah. Nan fa su Lusira suka kama gudu suka nausa cikin daji, ba su tsaya sun yada zango ba har sai da suka yi ni suna gudu dab da faɗuwar rana ne. Suka zube ƙasa a cikin wani kyakkyawan daji suka kama haki saboda gajiya. Shi dai wannan daji yana ɗauke da dogayen bishiyoyi, 'ya'yan itatuwa iri-iri, ƙoramai da fadamai, kuma ga dabbobin daji da tsuntsaye kala-kala manya da ƙanana. Hakan ne ya daɗa tabbatarwa da su Gimbiya Lusira cewa akwai ni'ima mai yawa a cikin wannan daji, domin inda babu dabbobin da tsuntsayen ba za su zauna a cikinsa ba. Bayan su Gimbiya Lusira sun huta kuma sun je sun tsinko 'ya'yan itatuwa sun ci sun ƙoshi, sai Gimbiya Lusira ta dubi Gimbiya Zahirat cikin girmamawa ta ce, "Ya ke Zahirat, me ke damun ki ne? Na ga tun da muka baro wancan gidan sarauta ne Na Boka Bazaga baki sami nutsuwa ba. A cikinmu baki cewa kowa ƙala ba, kuma akwai alamun cewa kina cikin tashin hankali da damuwa. Alhalin gashi mun sami nasarar kuɓuta daga hannun Boka Bazaga. Yanzu abin da muke jira kawai shine isowar su Jarumi Aisar, mu ci gaba da tafiya har mu sami nasarar fita daga wannan nahiya gaba ɗaya, mu isa can birnin iyayenki. Lokacin da Lusaira ta zo nan a zancenta, sai Gimbiya Zahira ta numfasa ta ce, "Ta yaya zan sami sukuni da kwanciyar hankali alhalin har yanzu ban ga ɗan uwana ba ya iso nan? Inda kin san waye Boka Bazaga da kuma haɗarinsa, da ke ma baki sami damar yin magana ba a yanzu. Ni da matarsa Gimbiya Diana da kuma Yarima Darusu ne muka san waye Bazaga. Ina mai tabbatar miki da cewa ba za mu taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba face mun ga mun bar wannan nahiya, mun isa can taku nahiyar a raye kuma cikin ƙoshin lafiya. Idan har ba mu kai ga wannan matsayin ba kafin Boka Bazaga ya farka daga bacci da yake yi, to fa muna cikin haɗari, duk da cewa tun daren jiya muke ta faman gudu har zuwa faɗuwar ranar yau. Shi kansa barcin da Boka Bazaga yake yi mai nauyi ne haka, albarkacin wata addu'a ce da ɗan uwana ya a cikin gidan sarautar, kuma akwai iya lokacin da barcin zai saki Boka Bazaga ya farka. Idan Boka Bazaga ya tashi daga barci ya sami labarin cewa Aisar ya sami nasarar sato ne tare da Gimbiya Diana da kuma Yarima Darusi, ina mai tabbatar muku da cewa Boka Bazaga zai yi gagarumin shirin yaƙi ya cin mana har nan. In ko ya riske mu, to fa sai abin da Allah ya hukunta. Ko da Zahira ta zo nan a jawabinta, sai hankalin Gimbiya Lusera ya dugunzuma ainihin, suka rasa abin da ke musu daɗi. A dalilin haka ne Gimbiya Lusera ta miƙe tsaye, ta je ta yi alwala, sannan ta zo ta yi sallah, ta kama addu'a, tana yi wa Allah kirari kuma tana roƙonsa akan ya tsare su gaba ɗayansu daga sharrin Boka Bazaga. Wannan shine abin da ya faru ga su Gimbiya Diana bayan sun sami nasarar guduwa daga cikin gidan sarautar Boka Bazaga. Al'amarin su Jarumi Aisar kuwa, lokacin da suka durfafi kurkukun gidan Boka Bazaga su uku, wato Jarumi Aisar, Sadauki Haiman da Bawa Dufor, sai jikin Bawa Dufor ya kama tsuma a lokacin da alamomin tsoro suka bayyana akan fuskarsa da jikinsa gaba ɗaya. Ko da Jarumi Aisar ya lura da halin da yake ciki, sai ya fusata, ya daka masa tsawa, ya ce da shi ya koma bayansu. Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa Bawa Dufor ya ruga zuwa bayan nasu, amma duk da haka bai daina fargaba da tsoro ba. Kai tsaye su Jarumi Aisar suka tunkari ƙofar kurkukun ba tare da shakkar komai ba. Tun daga nesa kuwa suka hango dandazon mayaka na mutane da aljanu ɗauke da mugayen makamai. Su dai waɗannan dakarun yaƙi suna da matuƙar kwarjini da ban tsoro, kuma komai dakewar zuciyar mutum idan ya arba da su sai ya razana. Shugaban waɗannan dakaru wani gabjejen ƙaton aljini ne mara fasali kuma mummuna. Ba wani ba ne wannan aljini ba face Gabazul Barmas, wato aljanan da Sarki Kushubul Manaf ke bauta a matsayin gunki Zaratu. Tsaye a gaban waɗannan dubbannin dakaru kuma a tsakiyarsu aljani Gabazul Barmas ne ya yi wata gagarumar shigar yaƙi, komai na jikinsa ja ne, hatta makamansa na yaƙi. Ko da aljani Gabazul Barmas ya hango su Jarumi Aisar su uku kacal sun durfafo ƙofar kurkukun, sai cika da ɗumbin mamakin yadda aka yi suka kuɓuta daga cikin kejin da Sarki Bazaga ya sa aka kulle su, da kuma yadda aka yi ma suka fito daga cikin ɗakin halwar tsafin Bazaga. Amma da ya tuno da irin baƙin gumurzun da suka yi shi da Jarumi Aisar a can birnin Sarki Imsan, sai ajiye zuciya a cikin ransa ya ce, "Tabbas wannan yaro Aisar ya cika tsabibin gaske, amma yau zan nuna masa ni tsohon hannu ne a yaƙi, kuma zan jajirce iya ƙarfina, ba gudu ba ja da baya, ko zan rasa raina sai na ga bayansa." Lokacin da ya rage saura bai fi taku 20 ba tsakanin su Jarumi Aisar da rundunar su aljani Gubuzul Barmas, sai shi aljani Gubuzul Barmas ɗin ya yi nuni da hannunsa na hagu ga Jarumi Aisar, yana mai daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon abokin gaba, kai sani cewa da kai da duk masu biye maka yau ƙarshen ku ya zo. Lallai ko nan sai na kashe muku ruhin numfashin ku." Carab sai Jarumi Aisar ya tar numfashin aljani Gubuzul Barmas ya ce, "Kai tsohon munafukin Allah, kai sani cewa taka ta ƙare maka, baka da madafa ta kirki. Ka tuna cewa shekara da shekaru Sarki Kushibul Manaf da jama'arsa suna bauta maka a matsayin ubangijinsu, amma a dare ɗaya na tona maka asiri, sun san ko kai waye. Yanzu kaga kenan baka da sauran wata daraja a idanunsu. Ashe ma duk wancan matsayi da kake ta takama da shi na banza ne, Tunda kai bawan wani ne, wannan ma mutum, wato Boka Bazaga, lallai ashe kai banza ne ma. Tunda har ka yarda kake bauta a ƙarƙashin bil'adama, alhalin a baya kana kiran kanka a matsayin ubangijin bil'adama. Yaya aka yi kai da kake aljani wanda ya daɗe a duniya, ya shafe shekaru ɗaruruwa tun kafin ma a haifi Boka Bazaga, amma yanzu ka dawo ƙarƙashin Boka Bazaga kana bauta masa? Wannan shine ke nuni da cewa tsafi ƙarya ne ba gaskiya ba. Ko da Aisar ya zo nan a zancensa, sai aljani Gubuzul Barmas ya fusata ainihin, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Ya ji ya tsani jarumi Aisar fiye da komai a duniya. Nan take ya yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.